Masu kallo sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ku a daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba, wanda muke ɗaukan mutane masu hazaƙa kuma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa musu asiri a wannan duniya, sannan kuma suka yi amfani da wannan rufin asirin su ma suke taimakawa al'umma a wannan duniya tamu. Gidan talabijin na Bakandamiya TV ya yi tattaki har zuwa gidan Alhaji Ibrahim Cindo, ɗaya daga cikin hazaƙaƙƙun mutane waɗanda ba su gajiya da neman na kansu ba, kuma ba su gajiya da taimakawa al'umma ba. Alhaji Ibrahim Cindo ɗaya ne daga cikin waɗansu wato mutane a cikin ƙabilan Hausa na ƙasar Kamaru. Yana da makarantu wanda ya ƙirƙiro na ƙashin kansa, daga cikin sahun farko na wanda suka buɗe irin wannan a cikin tafiyarmu na Hausawan ƙasar Kamaru. Shi ne muka zo domin ya mana bayani filla-filla kan cewar menene ya sa ya samu wannan tunanin da kuma neman taimakawa al'umma wajen ba su tarbiyya a daidai da na kowa. Alhaji Ibrahim Cindo, salamu alaikum, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau ga ni a gidanka ko ga wani talabijin a gidanka. Mun zo ne ba don komai ba, don irin hazaƙan da kake da shi wajen ƙoƙari na ganin cewa kai ma ka taimakawa al'umma a wannan ƙasa na Kamaru, musamman ɓangaren Hausawa, ko kuma in ce Musulmai gabaki ɗaya. Menene ya baka wannan damar ko kuma wannan tunanin kake irin wannan aiki?
To, ina muku maraba da zuwa.
Mun gode.
Ina muku maraba da zuwa. Wato kai dai wannan dai kana so dai in gaya maka rayuwa na kenan.
Ba matsala. Ai abin koyi ne ai.
Eh to.
Muna so yara su yi karatu akan ku waɗanda kuka sha miya, wato wanda kuka yi gwagwarmaya a wannan duniya domin ku zamanto cewa kuna taimakawa al'umma.
Haka. Wato maganan makaranta wanda ka ga na yi makarantun guda biyu gaba ɗaya.
Na'am.
Ban taɓa tunanin zan buɗe makaranta ba. Illa sanda na kai ɗana a makaranta a New Bell, a École, Collège Évangélique.
Évangélique.
Na sha wannan magana, na sha wannan magana, mutane sun sani. Da na kai ɗana wannan makaranta, da yake na Kirista ne, na biya makaranta, ina karatu, yayi karatu na shekara 2. A na uku, shi aka ce in sayi Bible. Na ƙi ma in saye, sai kuma na tuna ce, a'a, sayan Bible ba wani abu ba ne. Ya karanta ba wani abu ba ne. Sai na saya masa Bible. Wannan shekaran ya wuce, wani shekara kuma na ukun, aka ce yanzu tun duk ranan Talata ne za su riƙa zuwa coci da safe. Za su yi awa 1 a coci sannan su dawo makaranta. Aka dinga tilasta musu. Duk yaran Hausa, duk yaran musulmai wannan makarantar aka tilasta musu a wannan lokacin. Kai, har yanzu ma.
Har yanzu.
Ɗanan da ya gaji, da bai so ya gaya min, daga baya kuma ya zo ya ce, "Baba, ga fa abin da yake faruwa." Na tashi na je na ga shugaban wannan makaranta, na ce masa, "Mu musulmai ne. Na biya kuɗi ne a nan saboda a karantar da ɗana, ba wai saboda a musuluntar da shi, a sa shi a cikin wani coci wani daban. Saboda haka in dai da kuɗin coci a cikin kuɗin da na biya, a mayar min da shi, a riƙe na makaranta, ni a mayar min da na coci." Sai ce, "Kai, babu, dole ne sai ɗan ya yi." Sai ce, "A, ba dole ba ne, domin ba zai bi addini guda biyu ba. Yana wancan, ina wannan, ran Juma'a zai je masallaci, ran Lahadi je coci, ai bai yi ba." Sai ce shi kam shi ba ruwansa, duk wanda ya shigo wannan shi ya yi coci. Muka yi haya, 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 haya da shi. Na ga mun yi kaman wata 2 muna wannan ja in ja da shi. Shi da ya gaji sai ya kira taron iyaye musulmai. Ya kira sous-préfet na wannan lokacin a wannan taron iyayen yara. Muka zo wurin taro, dukkanmu zallanmu musulmai ne. Sai ya ɗaga magana, ya ce, "Na kira ne saboda musulmai sun dame ni. Ina so ku sani cewa gwamnati ne ta bani izini Koya muku addini na. In koya muku makaranta, in koya muku addini na. Muka yi ta surutu da shi haka, muka yi ta surutu can a ƙarshen shi sous-préfet ya ɗauki magana. Sai ce mana ba yadda za ku yi. Sai ya fito da takardar da aka ba da gwamnati ta bashi.
Ta bashi izini.
Eh, ta bashi izini. Ya ce to wannan ya je ya tambayi izini har Yaoundé saboda ya karantar da yara kuma ya karantar da su addininsa. Aka ba shi izini. Yanzu wannan in bai yi ba za a tambaye shi dalili. To saboda haka nan sai ku haƙura ne ku riƙa zuwa cocin ɗin kawai. Ce iyakacin magana na kenan. Wani daga cikinmu, wani Bafulatani, ya dama a can baya ya zauna, da aka yi wannan maganan sai ya ɗaga hannu ya ce yana son magana, yana so ya yi magana, aka ba shi magana. Ya zo gaban sous-préfet. Maimako ya yi ma sous-préfet magana sai ya juyo ya kalle mu. Ya ce ku mutanen banza, ku mutanen wofi, ku ne masu kuɗin ƙasar nan, amma ku ne wawaye, ku ne banzaye. Mu fa yake zagi ko?
Eh, Bafulatani.
Bafulatani. Ya ce ni ban yi karatu ba, ban yi boko ba. Karatun da na yi na sallah ne kawai nake yi. Ban yi boko ba. Amma ku kuna kuɗi, kuna da ilimi, me ya hana ku yin makarantunmu inda namu 'ya'yan za su zo su yi karatu ba tare da an sha wannan wahalan ba? Me ya hana ku? Kai dai ya ta zo zuwa maganganu. To, tun daga wannan lokacin Na ɗauki darasi.
ka ɗauki darasi.
Ban da kuɗi, amma wannan maganan ya dame ni a kaina. Shine muka fita, na dawo, akwai wani abokina, Allah ya ji kansa, Garba, directeur ɗin SIC a da. Na je na masa wannan hiran. Ya ce, eh, mu ne muke da sake, ba mu da makarantu. Dole in suka yi makarantunsu muka je, dole su koya mana abin da suke so. In dai muna son mu namu, sai mu yi namu ɗin, mu karantar da namu 'ya'yan. To a lokacin makarantar Franco-Arabe yana nan, yana mutuwa, ba mu sani ba ko yana da rai ko bai da rai. Wato 'ya'ya dai, 'ya'ya a lokacin Ya suma.
ya suma.
'Yan makaranta a lokacin ba su fi ko mutum ko 30 ba makarantar. Na ce masa ina da wani ɗan fili. Ban sani ko zai kai yadda za mu buɗe ma ko jardin. Sai ce mu je mu gani. Shi ne muka zo muka ga filin. Muka zo muka ga filin, ya ce ai wannan ai babban fili ne ai. Ai akwai makarantu a cikin garin nan wanda ba su kai wannan filin bai kai wannan ba. Za ka iya ka yi. To kai dai a wannan shekaran na yi fondation. Fondation kaɗai na isa yi. Wani shekara ya zo na ɗaga. Fondation fa na aji ɗaya. Ba ma biyu ba. Na ɗaga. Wani shekara kenan na buɗe makaranta. Jardin.
Aji ɗaya.
Aji ɗaya. Maternelle. To, ana nan ana kuɗina na aljihuna da shi nake biyan malamai. Domin yaran da suke ciki, abin da aka biya nasu ɗin bai zai kai yadda zan biya malamai da shi ba. Da kuɗina nake biyan malamai. To shi ne shekara mai zuwa na yi wani aji.
Ka zama aji biyu.
Ya zama aji biyu. Kai dai kullum shekara ina yin ɗaya. Har na kai bakwai.
Shekaru 7.
Bakwai. Kullum shekara akan
Har ka kai ɗaki ɗaya har zuwa bakwai.
Eh, kullum shekara zan ƙara ɗaya, kullum shekara zan ƙara ɗaya, kullum shekara zan ƙara ɗaya. Har waɗanda muka soma da su a maternelle, muka je har kuma moyen deux, suka samu CEP. Duka. To, a nan ne makaranta ya zauna. A nan ne makaranta ya zauna. Yanzu dai ɗalibai kam ba zan rasa ko mutum ko 600 hakan nan ba a makaranta. To, a cikin hakan ɗin, kamar da kake magana, mutane na kawo min kuka da yawa. Farko, yanda ya kamata a biya wannan makarantar, ba a biya hakan nan.
A farko, a nawa ka saka makarantar ake biya?
Farko, jaka 15.
Wanda waɗansu ake biyan jaka 100, jaka 70.
Jaka 15. An biya jaka 15 shekara 2.
Ana biyan jaka 15.
Ana biyan jaka 15. Wanda in ka je wani guri, jaka 200, 300 ake biya.
Kuma ko irin ilimin ake karantarwa?
Ilimin ɗaya ne ai, ba biyu ba ne. Ilimin ɗaya ne. In aka je CEP, ai ba iri biyu ba ne. Wanda yake Kousséri da wanda yake Yaoundé, ai makarantar ɗaya ne.
Kuma jaraba ɗaya ake.
Jaraba ɗaya ne ake a rana ɗaya kuma. To haka ake. Shi ne mutane bayan ma hakan aka ce da Allah a rage kaza, wane ce kai wannan abu ai ba zan iya dai. Kai dai za mu ringa ƙara kaɗan har mu kai wani matsayi
inda za a tsaya.
Inda za a tsaya. To yanzu dai muna ta ƙarawa, muna ta ƙarawa, muna ta ƙarawa, muna ta ƙarawa. Ma yanzu ma yanda ma ake biya bai kai yanda ya kamata a biya ba, amma muna ƙoƙari hakan nan.
har yanzu
To shi ne kuma ake kamun marayu ana kuka, wane ne, mene ne, ce to ba zan iya ɗaukan marayun ba ni kaɗai ba, su duka ba. Sai dai zan ɗauki daidai yanda zan iya. Ai to yanzu dai muna tafiya dai akan mutum 30 ne.
Marayu.
Marayu.
Wanda kake taimakawa.
Wanda A kowane shekara.
a kowane shekara. Domin a ba su karatu.
Domin kowane shekara.
A fannin firamare ne ko kuma har da
Primaire tukuna.
Okay.
Daga maternelle har zuwa primaire.
To yanzu abin da tambaye ka, a yanzu a primaire ɗin da kai ko kuma primary school da kai da nursery school kenan ko? Yau shekaru nawa kenan?
Yau shekaru 22.
Shekaru 22.
Daga ran da na soma har zuwa yau, shekara 22.
Ka yaye ɗalibai?
Kai, da yawa.
Ba za ka ƙirga su.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ƙirga.
Wanda yake sun ci gaba yanzu.
Hai, akwai wanda suka zama engineer ai. Ɗana ma wanda na haifa ya zama engineer ai.
Kuma a makarantar?
A makarantar. A makarantar ya soma. Ɗana wanda
To, sai kuma muka ga cewa ka ƙara makarantar ya je har makarantar gaba da firamare ko
Eh, daga baya ne kuma muka tayar cewan yaran da muke barin su a Kumwa Yende, in suka fita suna zuwa su lycée daban, collège kuma daban, wato ɗan arabiyan da muka koya musu sai su zubar. Tun da dai ba a ci gaba da koya musu ɗin ba.
Wato a wannan makarantar kana karantar da Arabiya da kuma makarantar zamani ko?
Eh, eh.
Na'am.
Shi muka kai ganuwa cewa muka bar su a wannan niveau ɗin. In suka je su collège ko kuwa su lycée haka nan, arabiyan ɗin yana ɓace musu. Don ba a ci gaba da karantar da su haka ɗin ba. Shi yasa shi na buɗe collège. Yanzu na buɗe collège, muna zuwa har terminale. Har classe terminale. To, yanzu duk yaron da har daga maternelle har ya kai terminale kam, ai ya zama mutum.
Ya zama mutum.
Eh?
Ba za ka tankwasa shi ba.
Babu. To, wannan kam alhamdulillah, ni kam buri na biya.
To yanzu kamar ta wancan ɓangare na makarantar gaba da firamare, kana da ɗalibai kamar nawa?
Na collège ko? Ina da kaman dai tun da, ko da yake shekara 3 kenan da muka buɗe. Yanzu dai muna da dai kaman mutum 300 haka nan.
Wanda suke karatu a wajen. A nan kuma?
A nan kam, kai, sun yi ko 600 haka nan ko bakwai.
Wato yanzu dai kana da ɗalibai sama da 1000 kenan.
Eh.
Akwai waɗansu da suke taimaka maka ne ko kuma a'a, ƙoƙarin da kake yi?
Taimako kam to, Allah zai kawo.
In ka san mutane za su ga cewa kamar kasuwanci kake yi ko kuma kana samun waɗansu.
Allah zai kawo. Domin in dai kana raye, kar ka fidda tsammani. In kana raye, kar ka fidda tsammani. Na sha tambaya a taimaka min, inda ina da taimako, da makarantar da ba haka yake ba. Da ba haka yake ba. Da ina da taimako, a nan ma collège ɗin ma zan ɗauki marayu.
A shi collège baka ɗaukan?
Ban ɗaukan marayu a collège.
Ba za ka iya ba.
Ba zan iya ba.
Wuyanka zai karye kenan.
Kai zai karye. Domin nauyin collège daban. Harajin malamai.
Albashinsu.
Albashinsu.
Yana da nauyi.
Ya fi na primaire. To wannan kam ba zan iya ba. Hana rantsuwa, wanda ya taɓa taimaka mini mutum ɗaya ne. Alhamdulillah, na gode abin da ya bani.
Waye wannan?
Alhaji Baba.
Alhaji Baba Alhaji Baba Ɗan Fullo ko?
Ɗan Fullo. Eh.
Na'am.
Shi ya taimaka mu. Domin a lokacin akwai wani class da nake ginawa a can na kasa. Kuma ana neman cewa shekara mai zuwa a yi amfani da wannan class ɗin. Ban da hali. Na je gurinsa. Ya bani abin da ya bani. Muka ƙarasa aikin nan da shi. Muka ƙarasa wannan class ɗin da shi.
Ya taimaka maka don ya ga cewan irin ƙoƙarin da kake yi.
Eh, sannan kuwa na gode masa.
Baya ga shi?
Kai, ba kowa.
Gwamnati ba ta taimaka maka?
Kai, gwamnati abin da take yi yanzu, wai suna ba da subvention. Ba ka gane ba?
Eh.
Subvention ban soma samun sa a college ba. A primaire nake samun subvention. Subvention ɗin ma suna ya tara. Suna ya tara. Domin za a baka subvention kwata kaman ko jaka ko 200 hakan nan. Me za ka da shi?
A shekara?
A shekara.
Wato ɗan tallafin da gwamnati ke bawa kenan.
Kawai. Ran da kuma sun yi ƙoƙari, akwai shekaran da suka bani kuɗi miliyan 2. Amma ban ga kuɗin ba. A takarda na ga kuɗin.
Wani ya yi gaba da su?
Wani ya gaba da su. Shekara mai zuwa kuma aka bani miliyan 1 da 800. Ban ga kuɗin ba. Wani ya gaba da su. To wanda za su bi min kadi a gaba, sai ba su bi ba, kuma su waye? 'Yan uwanmu ne, sai ba su bi ba. Shi ne shura bina. Shi ne shura bina.
A yanzu a ƙarƙashin A ƙarƙashin wannan aiki da kai ko kuma gidauniya da kai, dan za mu kira ta kamar gidauniya, inda taimako ne da kuma kana da ma'aikata kamar nawa?
Kada in tona musu asiri. Ina da malamai wanda suke da nake biyan su sun yi 42.
Malamai?
Malamai. Daga primary har zuwa college sun yi 42.
Duk a ƙarƙashin ka suke aiki? Wa yake tafiyar da duk waɗannan abubuwan? Ka ɗauki mai tafiyarwa ne ko kuma kai kake?
A, ni nake yi.
Kai tafiyar da abinka?
Ni nake yi. Ni nake yi. Ina da mataimaka wanda suke ɗan.
Ita ma tana aiki a ƙarƙashin ka?
Eh. Mai ɗaki na ma tana aiki tare da ni.
Kuma kana biya mata albashinta?
Akwai albashinta. Ita ma tana aiki da kamar 'yar ai 43 nan da na gaya maka.
Tana ciki? Har da mai ɗakin?
Har da ita.
To Alhaji Ibrahim Chindo,
Har da ita.
Da kake wannan ayyukan, akwai wanda ka kwaɗaitar domin su fahimce ka ko kuma su kama irin wannan sana'a taka?
Eh, da na soma kam. Da na soma kam da yawa, zan ce maka misali kaman su kai makarantan Franco Arab nan ma.
Eh.
In dai Idi zai zama mai faɗan gaskiya, zai gaya maka cewa ni na sa shi yayi.
Kai ka ba shi wannan shawara?
Ni ne encouraging, ni ne encouraging sa.
Da shawarwari?
Eh. Ni ne encouraging sa. Makarantan Allah ji kansa.
Sha'aban.
Wannan na Anguwan Senegal.
Mu ɗauki Baba Wunda?
Baba Wunda. Da zai buɗe ya zo ya tambaye ni ya ake yi.
Na'am.
Ni na ba shi shawara yanda za a haɗa dossier.
Da kuma na Alhaji Basiru?
Da na Alhaji Basiru. Na Alhaji Basiru ni ne ma na kai dosiyansa Yawunde.
Domin na taɓa zuwa na je, ka taɓa tsaya na je na yi rahoton shi a wajen ko?
Ni na kai dosiyansa Yawunde. Na su Sha'aban, Sha'aban a nan, har nan ya zo ya tambaye ni ya ake yi. Na gaggaya masa. To in dai na ce ni kaɗai zan yi, zan iya ne?
Kuma wayannan mutane duk da suka yi makarantun kuma sun tsaya da ƙafafunsu ko?
A suna nan, alhamdulillah. Suna nan. Suna nan, alhamdulillah.
Bayan ka
Ba wanda na ba ma kuɗi, ba wanda na ba ma komai.
Amma ka ba su shawara?
Shawara kawai. Sun zo sun tambaye ni ya ake yi.
Kuma ka tsaya?
Ba zan ɓoye musu ba, zan ce ga yanda ake yi, ga yanda ake yi.
Kuma su duka sun samu takardunsu na kafa wannan makaranta?
Sun samu takardunsu, suna nan suna karantarwa, alhamdulillah.
To yanzu kai da ka fara, wani tudu wani gangare ka bi har ka je Yawunde, aka je har aka karɓe ka, aka baka izini ka buɗe makarantar?
Tudu da gangare kan sun yawa. Ka san tafiyan da ake ciki a gwamnatin Kamaru, ga abu dai za a yi shi a banza, amma ba za a yi ma a banza ba.
Sai ka haɗa takardun, bayan ka haɗa ma duka, wanda ma za ka ba wa ya kai a yi sign ɗin, sai ka ba shi wani abu.
Duk dai an yi ta wannan gwagwarmaya.
Duk wannan dai an yi. Zai fita wannan biro ya shiga wannan. In ya fita wannan, in kai ƙoƙari har ya fita wannan, to in ka kai wancan kafin ya fita sai ka kuma zuwa. Yawunde na tafi Yawunde har na gaji.
Amma daga ƙarshe an yi nasara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To yanzu abin da ke son tambaye ka, akwai rufin asiri a wannan aiki?
Akwai rufin asiri. Wato kada ka duba rufin asirin wannan aiki kamar rufin asirin kasuwanci. Daban ne. In mutum na so ya yi kuɗi, kada ya yi makaranta.
Me yasa?
Eh, don babu kuɗi. Don babu kuɗi. Za ka jira kuɗin ba za su zo ba a lokacin da kake so.
To Alhaji Ibrahim Chindo, Ana ganin ka a manyan motoci, ga manyan gidaje, ga shi an buɗe wannan, an buɗe wannan, a ce babu rufin asiri? Kuma ka ce kada a yi kuɗi?
Eh, abin da zan gaya maka, kafin buɗe makaranta, ina aiki.
Haka.
Ina aiki na, ina da kuɗi na. Kafin buɗe makarantar na gina gidana. Ba makarantar da mana gida, ya gina min gida. Eh? Kafin yi makaranta ina da gidana. To saboda haka nan ba zan ce maka makaranta ya gina min, a'a, ba abin da makaranta gina min a yanzu haka. Wannan sai dai abin da zan ce, wannan makarantar ya gina wancan.
Akwai ci gaba kenan.
Eh, alhamdulillah.
Kuma ba
wannan makarantar, na dai ce ban ce ba a samu ba.
Amma akwai rufin asiri.
Akwai rufin asiri. Amma kar ka duba cewan zan yi arziki kamar da
saura za su yi, ko kuma yadda ɗan kasuwa
da 'yan kasuwa suke yi. Wannan bai zai yiwu ba.
A samu ɗimbin kuɗi yau, a
Masu samun wannan irin kuɗin sai su ƙaura, sai dai a yi shi a wani anguwa. Da makarantar nan yana wani anguwa, misali kamar a Bonanjo, ko kamar a Bonamoussadi. To alhamdulillah, da zan ce.
Amma wannan 'yan uwa ne.
Eh, to ka gani.
Wani ma har
Balle ma wannan ma 'yan uwa ne, a anguwa ake. Wani zai zo ya kama kuka da dare, ya yi waye kaza, waye, ka ji kunyansa. Wato shekara na ƙarewa, in duba abin da za a biya ni a cikin kaso 100, abin da za a biya ni, wataƙila ko an biya ni ko 90.
A kaso 10 ka bari fi sabilillah.
Kawai.
Akwai wani ma'aikaci da yake kuka da kai wajen don baka biyan sa albashi?
Alhamdulillah, Wallahi, alhamdulillah, Allah ya rufa min asiri a wannan. Ban sa idona akan wannan kuɗin ba.
Kowane wata za ka biya?
Kowane wata.
Har zuwa shekara in kana so.
Misali yanzu haka nan dai, kafin mu soma shekara haka nan, kuɗin da nake samu, kuɗin da ake zuwa a biya, na riga na yi lissafin abin da zan biya mutane da shi a shekara.
Ka ajiye a gefe.
Sai in ajiye wannan kuɗin a gefe, ban kallon wannan kuɗin, ba kuɗina ba ne. Saboda haka muke wanyewa da su kullum shekara, ba problem da su. Kuma ba na so mu samu problem.
To Alhaji Ibrahim Chindo, ga ka ga Bakandamiya TV, ga kuma al'umman duniya suna kallon ka. Wace shawara za ka ba wa matasa wanda za su iya koyi da irin halaye na gari irin naku?
To, wato ni zan iya magana en tant que a matsayin uba.
Na'am.
A matsayin uba zan iya gaya ma yara, domin yaran yanzu halin da suke da shi ba irin wanda mu muka samu ba ne. Kada ka yi sauri, ka tafi a hankali. Sai su, abin da zan faɗa kenan.
To Alhaji Ibrahim Chindo, idan ka ce kar ka yi sauri, ka yi sana'o'i da dama kuma ka yi aiki a gwamnati, ka yi sana'o'i, ka buɗe kamfaninnika, amma daga ƙarshe ka zo ka tsaya a wannan makaranta. Me yasa ba za ka nuna musu ta wannan ɗan ɓangarorin da ka yi ayyuka ba da sauransu?
Wataƙila abin da na yi ba za su iya ba.
Amma da ɗan ba su sata.
Eh, wato abin da na yi wataƙila ba za su iya ba, saboda kamar da nake cewa kada a yi sauri, a tafi a hankali. In Allah ya ce abu kaza naka ne, za ka samu. In ka tashi tsaye, za ka samu. Amma in ka kwanta, ba za ka samu ba. Kuma in ka yi sauri, ba za ka samu ba. In ka yi sauri, in baka jira lokacin da Allah ya ce a wannan lokacin dai zan baka abin ba, to wataƙila ba za ka kai, rayuwanka ba zai kai wannan lokacin ba. Kada ka rena aiki. Duk wani aiki da za a baka, kar ka ce, "A, albashin nan ya ƙanƙanta." Baka da komai déjà. Amma an baka wannan, ka rena, ba tare da kana da wani ba, ka zo ka rena wannan, ai rashin hankali ne. Fara karɓan wannan.
Ana ci gaba da wannan ɗin, ana kallon wani guri. In aka samu wanda ya fi wannan, shi a sallami wannan, a je can, a je can ne. Amma yaran yanzu yana neman cewa ran da zai fara aiki a bashi jaka 500. Ina zai samu? Komin diplôme ɗinka, komin iliminka.
Kai dai a shiga.
A shiga d'abord, ka shiga d'abord. Wani ne yake maganan cewan kana da ilimi, kana da diplôme, baka samu aiki ba, kana kwance a ɗaki, kana jira wa zai zo ya baka ɗaki?
Babu.
Ya gwammaci cewan ko baka da aikin ɗin, kana da diplôme ɗin, kar ka kwanta.
Ka fita.
Ka fita. Ka je wani guri wanda wani yake aiki, ko hira, ka je ka taya shi hira, kuna zaune kuna hira.
Akwai abin da za ka ɗauka.
Akwai abin da za ka ɗauka. Akwai wanda za ka gamu da shi a wannan gurin. Akwai wanda za ka san shi. Inda kana gida a kwance ba za ka san shi ba. To wannan sanayyan ne zai kai ka cewan har wani ko tunani ya zo maka, ka soma yin wani abun da za ka samu kuɗi.
Abin da zai rufa maka asiri.
Abin da zai rufa ma asiri.
To tun da ka yi wa matasa wannan shawara, iyaye kuma wajen ba wa 'ya'yansu ilimi, me za ka ce?
Iyaye vraiment babban magana ne a nan, saboda na lura cewa iyaye mu yanzu mun zubar da tarbiyyar 'ya'yanmu. Ba mu kula da su kamar da ya kamata a kula da su. Na taɓa wani hira da wani a talabijin ɗin Kuba na da. Yake magana cewan yana taro da 'ya'yansa, yana yin taro da 'ya'yansa so ɗaya a cikin wata 3. To, kana 'ya'yanka shi so ɗaya a wata 3 za ka gan su ka ba da tarbiyya, ya yi kenan?
Bai ba.
Eh?
Ai kullum za a yi taro da su.
Kullum ne. Ba sai ka taro ba. Da ka yi, da ka ga abin da yaro yi ba daidai ba ne, sai ka gaya masa a lokacin.
Kawai.
Daina yin abin haka. C'est tout. Amma ba wai sai ka ajiye su kun yi taro ka ce, a kuna, a.
Bai ba.
Kullum ne dare da rana. Kullum ne dare da rana a dinga kula da su.
Kiwo aka baka.
Kiwo ne aka baka. Kiwo aka baka. Amma yanzu kai ka bari ka dawo daga aiki, ka shiga ka kwanta, yara sun dawo duka baka sani ba. Wannan ai duk ba yi ba ne. Yara sun tafi makaranta, kai baka sani ba. Sun dawo, kai baka sani ba. To wannan duk ba yi ba. Mun bar ma mata aiki wanda kuma aikin ya gagare su, ba za su iya ba. Gara mu dinga sa ido. Gara mu riƙa sa ido.
Kuma maganar makaranta kar a yi wasa. Ilimi.
Shi ne ai. Ilimi kan vraiment ko mace ko namiji kar a yi wasa. Kar a yi wasa. Muna wani erreur yanzu. Kun da yake na taɓa wannan magana aka ce ni Bayahude ne. Ko 'ya mace ta ce za ta yi karatu, A tsaya bayanta ta yi karatu.
a tsaya bayanta.
In wani ya fito ina son ta, ba ƙi ba, sharaɗi.
Sai ta gama.
Ko ta gama, ko in aka yi auren ta ci gaba da yi.
In ba a yi wannan sharaɗin ba, bai zai ba.
A nawa samu falafin. In dai yarinya na son makarantan, A barta ta yi.
a barta ta yi.
Sai dai in ba ta so, ba za a iya tilasta mata ba. Amma in dai tana so ta yi karatunta, kai komin ko ta yi auren ma ta ci gaba da karatunta. To ni shawarar da zan bayar kenan.
Wannan gidan talabijin da ya kawo maka ziyara, wace shawara za ka ba mu na wajen gudanar da ayyuka?
Wallahi ban san da ku ba sai yanzu da kuke zuwa, shi ne nake sanin cewa ashe kuna nan. Wato kun san kuma inda kuka shigan nan, fanni ne wanda sai ka tashi tsaye.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ku nawa ne a Douala yanzu haka?
Da yawa.
Da yawa. Amma in ba ku tsaya tsaye ba, yanzu yanzu sai ku ɓace.
Madalla.
Sai a yi aiki kamar da kuke zuwa kuna ɗauka kan nan, ku bi gida gida a yi. Duk wani bikin da ake yi wanda ya kamata ku je, kada ku jira shi an gayyace ku. Domin wannan nunawan ne zai sa a san ku. Domin na ga waɗansu suna jira shi an gayyace su kuma an ba su kuɗin hanya sun, a'a, yanzu ba za a ba ku ba. Sai kun riƙa. A lokacin kuma ana neman ku.
Ido a rufe.
Ido a rufe. A lokacin da za ku ce to, Fa. Amma a yanzun nan da yake nan ku sabo sabo ne, abin da ake, inda ake wani biki ba, kada ku jira in kun samu labari, kar ku jira shi an kira ku, ku je gurin. Domin kuna nunawa ana gani ana jin abin da kuke faɗa, to kowa zai nemi cewa a bari in je gurin BM.
BKM.
BKM. To shikenan. Shikenan nake cewa Allah ba mu sa'a.
To amin ya rabbi.
Allah ba mu sa'a.
Mun gode.
Allah ba mu.
Masu kan sauraron mu, kun ji tattaunawa da muka yi da Alhaji Ibrahim Chindo, ɗaya daga cikin gwarzo a cikin Hausawan duniya, wanda kuma yake ƙoƙari domin tabbatar da tarbiyyar matasa, sannan da ba su shawarwari da ma iyayen matasa ɗin wajen ganin cewar an tashi tsaye na neman a zama jajirtattu a fannin neman ilimi da kuma neman abin kai, kar a zauna, domin in ba haka ba, ba za ka je ga tudun na tsira ba. Wannan talabijin tana masa fatan alkhairi da yadda ya karɓe mu kuma a yi mana bayani filla-filla. Da wannan ni Muhammad Awal Garba da nake jagorancin wannan shirin nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani lokaci insha Allah za ku sake jin mu da wani ɗaya daga cikin jajirtattu a ƙasar Kamaru in Allah ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.